الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana ranar Litinin ce da ta daidai da 29 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 2 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Disamba, 2 ga watan Disamba shekara ta 2013. Wannan shine kaset na biyar daga cikin jeren giyar karatun littafin Sabilun Rashad fi Hadi Khairul Ibad, wato tafsirin Malam Taqiyuddin Hilali, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Mun karanta muƙaddimar shi malamin, wadda kamar yadda ne bayani mun kasabta karatun littafin nau'i biyu ne. Akwai muƙaddima da Malam Mashhur ya yi, wanda shi ya ta haƙiƙi da takhrijin wannan littafi. Akwai kuma muƙaddima da shi Malam Hilali ya yi wa littafin nashi. Wannan muƙaddima bayan mun karanta mun ji cewa manufar rubuta littafin shine tafsirin ayoyin da ke bayanin tauhidin Allah a cikin Alkur'ani, da kuma bayani dangane da ainihin wato madogarar shi da ya ce mafi girma ita ce tafsirin Ibnu Kathirin, saboda matuƙar muhimmanci da yake bayarwa da tauhidi, da kuma bayani akan cewa har wa yau zai mai da tafsirin ainihin Ibnu Jarir na Tabari a matsayin madogara ta biyu, wadda nan ma zai rinka tsotso maganganu na tafsirin malamai daga cikin waɗanda su gabata. Dangane da ta'aliki da nake yi akan me yasa ya dogara da tafsirin ainihin al'imamu Ibnu Kathirin cewar saboda tauhidi, to sai na ga cewa wajibi ne in yi amfani da wannan damar ko da da ishara in ɗan yi muku wasu faɗakarwa dangane da da yawa daga cikin littafan tafsiri waɗanda alhamdulillah Allah ya tara mana su a makarantar nan. To don kada wani ya ɗauka duk tafsirin da ya gani a Darul Hadith tafsiri ne salafi, shi yasa muke ɗibo waɗannan tafsirai ɗaya bayan ɗaya muna ainihin takaito bayanai dangane da su, ba don kuma ba domin ainihin wato mu isar da amana ta ilimi dangane da abin da ya shafi waɗannan ainihin littattafai na tafsirai. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga dukkanin abin da yake kuskure ne ko kuma ba daidai ba ne, musamman dangane da abubuwan da suka shafi aƙida ko kuma manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a as-salafiyun. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Na yi magana dangane da wasu littafai na tafsiri, musamman tafsirin ainihin wato Zamakhshari, wanda yake tafsiri ne na ainihin Mu'tazila, da kuma irin bayanin tafarkin shi, da tafsirin Razi, wanda shi kuma Razi yana barbarar yanyawa ne shi, yana da mu'tazilanci tattare da shi, yana da abubuwa na zindiƙanci ma a cikin tafsirin, sannan ash'ariyanci da ta'awili da ilmul kalam. To wannan babbar daba ce dangane da ainihin wato tafsirin shi. A yau ina so zan yi magana insha Allah ta'ala dangane da tafsirin al-Imam Ibn Atiyya, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan tafsiri an yi mishi bugu da yawa, na daga cikin bugun gawan ɗaya daga cikin wanda muke da shi a makarantar nan, Al-Muharrir Al-Wajiz fi Tafsir al-Kitab al-Aziz li Abi Muhammad Abdul Haq Ibn Atiyya al-Andalusi. Al-Imam Abdul Haq Ibn Atiyya al-Andalusi ya rubuta wannan littafi Al-Muharrirul Wajiz fi Tafsir al-Kitab al-Aziz. Menene matsayin wannan tafsiri dangane da ayoyin tauhidi, musamman ayoyin al'asma wa sifat? Kamar yadda in ba a manta ba, ina karanto mana daga wannan littafi ne na ainihin wato Malam Muhammad ibn Abdurrahman al-Mighrawi, Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Gashi a cikin mujalladi na biyu na wannan littafin a shafi na 860, kamar yadda na ce ya yi wa littafin lamba ne ta gaba ɗaya, tun daga mujalladi na ɗaya har zuwa na huɗu duk lamba kawai ya wuce da ita. A cikin shafi na 860 yake cewa Ibnu Atiyya wa kitabuhu Al-Muharrir Al-Wajiz fi Tafsir al-Kitab al-Aziz tarjamatuhu. Tarjamatuhu zan tsaya, zan ɗauki lokaci in karanta tarjama shi wanda za ta sa a yi wa littafin kyakkyawar fahimta, sannan sai mu tafi zuwa ga maganganun da za su biyo baya. Malam ya ce Abu Muhammad Abdulhaq Ibn Atiyyat al-Andalusi al-Gharnati, mutumin Granada ne, wato mutumin ƙasar Al-Andalus. Min mashahiri ulama al-qarni sadis fil Andalus, yana daga cikin shahararrun malamai na ƙarni na shida a ƙasar Andalus. Imtahana mihnat al-qada zamanan tawilan, bal asbaha yulaqabu bil qadi. Ya karɓi aiki na alƙalanci kuma ya daɗe yana alƙalanci har aka koma a nemi shi laƙabi da alƙali. Mala yake cewa ishtahara bi fasahatihi wa diqqati ibaratihi, kuma ya shahara yana da fasaha, sannan wajen magana yana lura da kalmomin shi da yake faɗi keke da keke. Lahu khibra bi ilmil kalam wa fanniyatihi, ya goge da ilmul kalam da kuma fannoni na ilmul kalam, abin da ya shafi mantiki, falsafa da makamantansu. Ittakhadhahu almutaakhiruna masdaran lin-naql min tafsirihi ila tafasirihi. Waɗanda suka zo bayan shi sun riƙe tafsirin shi a matsayin babban madogara wadda suke ɗibo maganganu daga cikin tafsiran shi, daga cikin tafsirin shi zuwa cikin nasu tafsiran. Mala yake cewa wa qad damma mu'zama tafsirihi Abu Abdullahi al-Qurtubi kama sayati al-kalamu alayhi. Al-Imam al-Qurtubi, in ba ku manta ba, mun riga mu mun yi magana akan shi, a inda muka ce wani lokacin yana da ɗabi'a ta rashin tace abubuwa, kawai yana ƙoƙarin kwafowa ne ya damfin ya zuba a cikin littafin shi, musamman yadda na ba da labarin irin yadda yake wa tafsirin Ibn al-Arabi Ahkamul Qur'an, yakan ɗibo abubuwa kawai sai zubo su ba tare da ya tace ba. Haka yewa wannan tafsirin na Al-Muharrir Al-Wajiz, yana ɗibo abubuwa da yawa daga cikin wannan tafsirin sai jibga su a cikin tafsirin shi. Bal kathiran ma yanqulu ibaratahu wala yansibuha ilayhi, wala yunsibuha ilayhi, wala yansibuha ilayhi. So da dama yakan ɗibo maganganun Ibn Atiyya, kuma ma ba ma ya danganta maganganun zuwa ga Ibn Atiyya, sai kai in kana karanta sai ka ɗauka kamar shi Qurtubi ne ke da waɗannan maganganu. ضاها الزمخشري في الشهرة بالنسبة إلى تفسير الأشاعرة. Yadda Zamakhshari ya shahara a wurin Mu'tazilawa da waɗanda ke ɗibo maganganu da gare shi ko, to haka shi kuma Ibnu Atiyya ya shahara a wurin Asha'ira. Zakarahu Ibnu Taymiyya fi ba'd fatawihi. Ibnu Taymiyya yayi maganar Ibnu Atiyya a wasu fatoyi nashi. Faqala, ya ce wa tafsir Ibnu Atiyya wa amsaluhu ittaba'a atba lis-sunna wal jama'a wa aslam min al-bid'a min tafsir Zamakhshari. Yace gaskiyar lamari tafsirin Ibnu Atiyya, in dai ana magana a gwada shi da tafsirin Zamakhshari ne Alkashaf, to tafsirin Ibnu Atiyya ya fi bin sunna, ya fi kuma lazimta jama'an musulmi, ya fi kuma sauƙin bidi'o'i fiye da tafsirin Az-Zamakhshari. ولو ذكر كلام السلفي الموجود في التفاسير المعثورة عنهم على وجهه لكان أحسن وأجمل. ابن تيمية يتي كي ina ma dai da Imamu Abdulhaq Ibnu Atiyya ya rinka ambatan maganganun ainihin wato malaman farko waɗanda ake samo su da isnadodinsu a bisa yadda ya dace ya kawo su, to da tafsirin nashi ya ƙara armashi kuma da ya fi kyau. Fa innahu kathiran ma yanqulu min tafsir Muhammad bin Jarir at-Tabari wa huwa min ajalli tafasir wa a'zamiha qadran. So da yawa yana ɗibo maganganu daga tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, wanda sanannen abu ne cewa Ibn Jaririn tafsirin shi na daga cikin manyan tafsirai mafi girman daraja. Thumma annahu yada'u ma naqalahu Ibn Jaririn an salaf la yahkihi bi halin. Zai ɗibo maganganun Ibn Jarir ko, amma kuma in ya zo daidai inda Ibn Jarir yake ɗibo maganganun salaf waɗanda zai ƙarfafi maganganun shi da su, shi kuma sai watsi da maganganun salaf ɗin anan, kuma baya ɗaga kai ya kalli waɗannan maganganun balle ba da labarinsu. Sai yake cewa wa yadhkuru ma yaz'umu annahu qawl al-muhaqqiqin. Ina son ku fahimci irin dama-damar da yake yi, ko kun fahimta jama'a? In ya zo ya ɗibo maganganun Ibnu Jarir, to in aka zo daidai inda zai ɗibo maganganun salaf, wanda kai in ka koma ka dubi waɗannan maganganun da ya ɗibo daga Ibnu Jarir, sai ka ga a ƙarshen su shi Ibnu Jarir ya biyo baya da maganganun malaman sahabbai da tabi'ai, shi kuma sai zare maganganun malaman sahabbai da tabi'ai ko sai ya kawo madadinsu da maganganun malaman ilmul kalam. Allah ya sa kun fahimci haka. Sharif Saleh yana yin haka a cikin littafin shi, musamman littafin shi da ya akan magana Allah na sama, ya nemi Malam Ja'far raddi, yana da wannan ɗabi'ar a ciki.
Sai ɗibo maganganu, maganganu, maganganu waɗanda yake zaka ce na malaman salaf ne, amma kuma in ya zo zai ɗaure su da maganganun malamai, sai kuma ya kawo maganganun malaman ash'ariya. Ina fata an gane. A cikin wannan imma akwai ganganci, to in ganganci ne akwai khiyana ilmiya kenan, akwai cin amana ilimi. Idan kuma kuskure ne da rashin faɗakuwa, wanda shine abin da ya bayyana daga shi wannan malamin Ibnu Atiyya Abdul Haq, to malamai ba su yarda da irin wannan, amma dai ba a zargin mutumin da ya akan cewa yayi ne da cin amana. Malam yake cewa wa yadhkuru ma yaz'umu annahu qawl al-muhaqqiqin. Idan ya gama kawo maganganun da ya ɗibo daga Ibnu Jaririn, ko ana jiran ya biyo baya da maganganun malaman salaf, sai kuma ya ambaci maganganun da yake riya cewa wai su ne maganganun ƙwararrun malamai. Wa inna ma ya'ani bihim ta'ifatan min ahli al-kalami alladhina qarraru usulahum bi turuqin min jinsi ma qarrarat bihi al-mu'tazila usulahum. Sai biyo baya da maganganu na malaman da yake riya cewa wai su ne ƙwararru gogaggu, amma fa ba wasu ba ne, yana nufin wasu malamai ne na ilmul kalam waɗanda suna tabbatar da tauhidi ne ta hanyoyin ƙa'idojinsu na ilimin mantiki da ilmul kalam, wanda ike iri ɗaya ne da ƙa'idojin ilimin da Mu'tazila suka tabbatar da nasu ƙa'idojin. Wa in kanu, ko da ike waɗannan ƙa'idojin da yake kawowa daga malaman ash'ariya, waɗannan ƙa'idojin aqraba ila sunna min al mu'tazila, sun fi kusanci da ƙa'idojin sunna fiye da ƙa'idojin da Mu'tazila suka gina. Lakin sai dai kuma fa yanbaghi an yu'ta kullu dhi haqqin haqqahu, haqqa haqqihi, ya kamata kowane mai haƙƙi a bashi haƙƙin shi. Cewar bidi'o'in da ke cikin tafsirin shi ba su kai bidi'o'in da ke cikin tafsirin Zamakhshari ba. Ƙa'idojin da yake gina waɗannan bidi'o'i na fassara ayoyin sifat ba su kai waɗancan ƙa'idojin ba, amma fa har yanzu ba an tsarkake waɗannan ƙa'idojin nashi ba ne. Dole su ma a bayyana, sai dai kawai an tashi bayyanawa a nuna wa jama'a sun yi nisa daga sunna, amma dai ba su yi daidai da sunna ba. Kuma cewar nashi ya fi sauƙi fiye da na Zamakhshari ba yabo ba ne, sai dai tantance abubuwa ne don komai a ba shi haƙƙin shi na daidai da kuma haƙƙin shi na ɓata. Ina fata an gane. Wa yu'rafu anna hadha min jumlati tafsir alal madhhab, dan a san cewa wannan yana daga cikin jumillar mutanen da ga irin tafsirinsu a bisa irin wannan mazhabin. Malam ya ce fa hadhihi kalimatu khabirun bit tafsir wa usulihi wa mu'allafati tafsiri wa anwa'ihi. Kaji waɗannan zai su ne maganganun Ibnu Taymiyya, wanda yake ƙwararre ne game da sanin ilimin tafsiri, littattafan tafsiri da kuma tafsirin da kanshi. Wa amma aqidatuhu fi tafsirihi fi sifati fa Abu Muhammad ibn Atiyya Abdul Haq mu'awwilun ash'ari. Dangane da aqidar shi dangane da ayoyin sifat ko, to gaskiya al-Imam Ibn Atiyya yana ta'awili kuma yana da aqida ta ash'ariyanci, yudafi'u an at-ta'wil al-ash'ari, yana kare duk ta'awilin da ash'ariyawa suke yi bima yarahu, da gwargwadon irin yadda yake gani shine daidai. Sannan wa yusammihi tahqiq, sai kuma ya kira wannan abun ta haƙiƙi. Haka Malam Sharif Saleh yake yi. Wato duk lokacin da ya zo cewa yanzu zai kawo maganan muhaqqiqin, to in ka ji yana cewa zai kawo maganan muhaqqiqin, kakka ɗauka muhaqqiqina as-salafiyin, a'a, lokacin zai koma zuwa ga ash'ariyawa ne waɗanda suka yi amfani da ilimi na ash'ariyanci wajen tantance wasu mas'ala, sai ya kira su al-muhaqqiqin. Haka Ibnu Atiyya yake yi. Wa tafsiruhu qad ikhtasarahu ath-Tha'alabi al-Jazairi, ya ɗauki tafsirin shi ya ainihin mai da shi muktasar. Wa zakara ahamma ma yujadu fi tafsir Ibn Atiyya, kuma ya ainihin wato bayyana mafi muhimmancin abubuwan da ake samu a cikin tafsirin Ibn Atiyya na maganar lugha, na maganar ƙoƙarin tattaunawa game da ma'ana ayoyi da kuma tattaunawa cewa ba sa karo. Wa qad bayyana ma fihi min al-kalami alaihi falyarji ilaihi. Za mu dawo za mu tattauna dangane da tafsirin as-sa'a, ku kiyaye, as-sa'a labi da kuma as-sa'labi, su biyu ne daban-daban. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Da haka jama'a, kun ji bayani takaitacce dangane da abin da ya shafi tafsirin Ibnu Atiyya al-Muharrir al-Wajiz. Idan ka shiga cikin Jami'ar Bayero, musamman department na Islamic Studies, musamman dai a sani na, za ka samu daɗaɗɗun malamai waɗanda ke karantarwa yanzu. Na tabbatar in dai har suna nan, galibin sun kai professors ko doctors ko makamantansu. Za ka ji suna yaba wa tafsirin nan ƙwarai da gaske. Na minan nahiyatin lughawiyya ai babu laifi, amma minan nahiya al'aqadiyya da kuma tafsirin ayoyin sifat fa huwa mu'awwil. Dan haka ba zai taɓa zama abin dogaro domin kyakkyawar fahimta ta tauhidi ingantacce ba wannan littafin. Ina fata an gane. Amma ya shahara, kamar yadda muka ce, shaharar shi ta kai kusan duk waɗanda suka rubuta tafsiri a bayan shi ko daga cikin mutaakhiril ash'ariyya wal mu'awwila, wallahi wa hatta salafiyyin, wasu igtarru bi shuhratihi, sun rudu da cewa ya shahara sai suka ɗauka salafi ne. Don haka da yake galibi wasu ba zama za su yi su karanci tafsirin ko kuma su bibiyi ayoyin tauhidi ya yake karantawa ba, sai su dubi tafsirin kawai minan nahiya at-tafsiriyya wan nahiya al-fiqhiyya. To in suka ga yadda yake fassara ayoyi dangane da tafsiri a tafsirance da yadda yake tantance maganganun fiqhu, kawai sai su hukunta cewa wannan yana daga cikin ainihin salafiyin. Musamman za su rudu a wani wurin, za su ji yana danganta shi Ahlus sunna ne. To amma da yake sanannen abu ne, ash'ariya suna cewa kansu su Ahlus sunna ne, har ma wani lokacin su yi da'awa cewa su ne ma asalin Ahlus sunna. To amma kuma a wannan munasabar ina da ita tuna muku ainihin wato waɗannan littattafan, jama'a, suna da matuƙar muhimmanci. Duk ɗalibin makarantar nan, bismillah, kar ya yi wasa dangane da waɗannan littattafan. Kun ga gashi, Manhaju Ahli Sunna wal Jama'a wa Manhajil Asha'ira fi Tauhidillah. Gashi nan, Khalid ibn Abdul Latif ibn Muhammad Nur. Wannan littafin mujalladi biyu ne, suna daga cikin littafan mu. Ka same shi ka karanta, zai amfanar da kai don ka gane gaskiyar lamari. In ana magana Ahlus sunna gar da Garko, to ainihin ash'ariya ba Ahlus sunna ba ne. Sannan ga wannan, Al-Asha'ira fi Mizani Ahli Sunna, naqadun likitab Ahli Sunna al-Asha'ira, shahadatu ulama al-a'imma wa adillatihim. Wannan Professor Faisal Aljasim shine yayi wannan littafin. Raddi ne yayi ga wani littafi da wani ash'ari ya rubuta, wai ya sanya wa littafin Ahlus Sunna Ash'ariya, shahada ko shaida da malaman al'umma suka bayar cewa Ahlus sunna su ne ash'ariya, ash'ariya su ne Ahlus sunna, kuma tsawon zamani. Gashi nan ainihin Jasim, Professor Jasim, shi wannan raddi gare su akan wannan ainihin barna. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Gashi kuma wannan, Mawqiful Mutakallimina min al-istidlal bi nusus al-kitabi was sunna عرضا ونقدا، تأليف سليمان ابن صالح ابن عبد العزيز الغصن. Wannan littafin gashi, shi kuma jimillan mutakallimin, ba wai ash'ariya kadai ba, domin tsakanin ash'ariya da mutakallimin ya kamata ka san akwai ɗan bambanci, akwai inda suke bambantuwa, akwai inda suke haɗuwa. Na dukkan ash'ari mutakallimi ne, amma ba duk mutakallimi ne ash'ari ba. Ina fata an gane. Yanzu mu'tazilawa mutakallimai ne, amma kun ga ba ash'ariya ba ne. Maturidiyya, kullabiya, dukkansu suna ƙarƙashin mutakallimuna ne, amma kun ga ba ash'ariya ba ne. Wato kenan in kun fahimce ni da kyau, ilmul kalam shine ilimin da yake rabita a tsakaninsu gaba ɗaya. Dukkansu suna amfani da ilmul kalam, kowannensu yana amfani da ilmul kalam domin tabbatar da irin aƙidar da yake a kai, kuma kowanne yana ɗiban ilmul kalam ne sai ya mai da shi shine kayan hujjar shi da gwargwadon yadda zai kare mazhabin shi. Saboda haka rawafid, 'yan shi'a, suna ɗiban ilmul kalam, mu'tazila suna ɗiban ilmul kalam, jahamiyya suna ɗiba, ash'ariya suna ɗiba, kullabiya suna ɗiba, maturidiyya suna ɗiba. Dukkansu kowannensu yana ɗiba dangane da tabbatar da usul ɗin shi, domin shi ne kawai abin da zai biya musu buƙata. Don in ka rabu da kafa hujja da zahirin Alkur'ani da sunna, to me za ka yi hujja da shi? To sai suka fake da cewa na'am.
Suna kyamar su yi hujja da falsafa, domin falsafa kai tsaye ilimi ne da aka samo shi daga Girkawa, Yunanawa da makamantansu. To shikenan, wai ita falsafa ce, an fahimta jama'a? Sai aka ba aka ɗan gyaggyara ta, aka ɗan gyaggyara ta, sai ta zama ilmul kalam. To da ta sake zama ilmul kalam kuma sai aka kai, to dai abin ya ɗan yi tsanani dai, bari a ɗan sake sassabe ta. Sai aka sassabe ta kuma sai ta zama mandiki. Duka dai wallahi tushe ɗaya ne. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, sai kuma wannan tafsirin shine Zadul Masir fi Ilmi Tafsir. Wallahi barin gaya muku fa'ida wannan darasin da nake muku ko. Na taɓa samun kaina a lokacin da zan fara yin tafsiri a masallacin Cikaji, a inda nan ne na fara yin tafsiri a sa a lasifika ko kuma makamantan haka, 1990, yau shekara 23. Da duk tafsiri da muke yi, ni da wasu ne waɗanda kawai suke ɗan zuwa su taru a gabana. To al'amari sai ya kai yau za mu fara tafsiri, duniya za ta ji mu. To sai na fara shiga cikin damuwa. Ina zuwa ina tatowa ne, sai in ɗan zo sai riƙe tafsirin Ƙurtubi ko riƙe wani tafsiri kamar yadda nake yanzu ɗin nan. A wancan lokacin zan iya ɗauko wannan tafsirin kai tsaye in zo in yi hujja da shi. To amma yanzu an zo inda za a rinka sa a lasifika, za a rinka rekodin, za a rinka kaza. Wannan sai ya buƙatar da ni dole in tsaya in samu wannan cikakken ilimin game da malaman nan. To amma kuma a lokacin ba mu samu littattafai irin wannan da za su sauƙaƙa mana, waɗanda su sun gabatar da bincike wanda mu za mu ɗora ne a kai ba. Kun san aikin da na rinka yi lokacin? In ina son in kwarzanta littafi ya zama mini hujja akan wata ƙadiyya ta fiƙihu, to amma ina so in yi da taka tsantsan don in cika zirma ƙafata, gobe kuma in zo in yi wata magana ta suka dangane da tauhidin shi ko aƙidar shi, a ga to ai jiya ga abin da na ce. Wallahi dole sai in zauna, sai in ga ina ayoyin da aka fi jayayya tsakanin ahalus sunna da ashariya, sai in buɗo Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ko kun fahimta? Sai in ga in tsaya in yi karatun ta natsu, menene malamin nan ya ce dangane da wannan ayar, domin daga nan ne zan iya gane menene ittijahin wannan mutumin. Don in ban yi haka ba, ƙarshe in zo abin da zan kafa hujja da shi yau, mutumin nan ya yi ta haƙiƙi, na gama yaban shi, na gama yaba wa tafsirin kaf, gobe kuma a zo dangane da ire-iren waɗannan ayoyin sai kuma a ji na yi suka shi. To kenan ashe abin da yanzu ni nake muku, ina ganin ina sauƙaƙe muku hanya ne taran da Allah ya taimake ka za ka yi tafsiri. Yanzu aƙalla waɗannan irin tafsiran da muke ta lissafawa, to kawai a jimillance an faɗakar da kai wannan tafsiri tafsiri ne na ash'ariya. Yanzu ba muna duban kima ba ne a tafsiriya, a kima a tafsiriya galibinsu sun iya tafsiri. Kima alfiqhiyya, kima al-lughawiyya bin nisba lilughati al-Qur'an, za a ce waɗannan mahirai ne, sun ƙware. To amma wajen tauhidin al'asma wa sifat, wanda wannan shi kuma karatu ne mai zaman kanshi a cikin tafsiri, wanda dalilin shi ne muka sanya wannan tafsirin na Sabilun Rashad, to kuma sai a ce wannan ba madogara ba ne. Har yanzu ina son ku gane muhimmancin da ya sa Taqiyuddin ya ware Ibnu Kathir, ya ce saboda shi yake ba da inaya game da tauhidi. Su waɗannan suna ba da inaya game da tauhidi, amma tauhidin ash'ariya ba tauhidi ba ne, don haka ba za a iya itimadi da shi. Wannan ainihin tafsiri na Zadul Masir, jama'a, wato shi abin da yake cewa guzurin duk wani mai tafiya dangane da ilimin tafsiri, wato idan tafiya ta kama ka a cikin duniyar tafsirai, to ga guzuri. Wato abin da yake nufi da rubuta wannan littafin, wato tamkar shi wannan littafin in ka same shi, to zai ɗauko maka kusan ra'ayoyi na malaman tafsiri waɗanda kana son ka ji me wane ya ce, me wane ya ce, me wane ya ce, me wane ya ce, me wane ya ce. To kawai ka samu wannan kamar zai isar maka. Mujalladi 8 ne jama'a wanda muke da shi a makarantar. Mai mujalladi 8 ne ko 6, ina fata an gane. Na wa yake magana?
Ɗazu ka yi magana kan Sa'adin
Na
wurin sunan.
za mu zo mu maimaita insha Allah. Ai in na zo ku yi haƙuri, zan maimaita mana.
Dangane da Tha'alabi da Tha'alabi. Ina fata an gane, zan tattauna mana insha Allah. ابن الجوزي وتفسيره زاد المسير في علم التفسير. ترجمته: الإمام ابن الجوزي من أعلام القرن السادس، اشتهر شهرة فائقة. عبد الرحمن بن الجوزي na daga cikin malaman karni na shida, ya kuma shahara shahara wadda yake ta kai matuƙa. Zahaba bi hadithihi rukuban fil mashriq wal maghrib. Mahaya, ɗaliban ilimi, 'yan kasuwa, masu ziyara sun ɗauki labaran shi sun yada gabas da yamma. Mutumin Bagadad ne. Bagadad cibiya ce ta ilimi, cibiya ce ta kasuwanci, cibiya ce ta thaqafa, cibiya ce ta diplomasiya. Na haka kusan duk mutumin da ya zo a wannan zamani sai ya samu labarin Ibn al-Jauzi. In gabas ya ko kudu ko arewa na duniya, sai ya je ya ba da labari. Ishtahara bi fasahatihi wa jaudati khitabatihi. Ya shahara yana da fasaha wajen bayani na baki da jawabi na rubutu. Yuqalu innahu kana yajtami'u fi majlisihi alafun nas. Aka ce yana wa'azi dubunnan mutane ke taruwa wurin wa'azin shi. Wasahama fil maktabatil islamiyya bi mu'allafatin qayyima fi mukhtalafil funun wa lahu khibratun bisiyari wal hawadith war rijal. Ya yi gudunmawa ƙwarai da gaske dangane da rubuce-rubuce waɗanda a yau waɗannan rubuce-rubuce suna nan sun cika libraries, wato ɗakunan karatu na musulunci a fannoni daban-daban. Yana da ƙwarewa dangane da tarihi, sanin mazaje da sanin faruwar abubuwa na zamunna. Amma aqidatuhu fil asma'i was sifat, falladhi haka anhu ashabu madhhabihi annahu kana muttariban. Dangane da aqidar shi game da ayoyin sifat, haƙiƙa malaman mazhabarsu waɗanda suke tare da shi sun ba da labarin cewa yana da kwan gaba kwan baya, ba shi da tabbatuwa akan ash'ariyanci ne ko kuwa salafiyanci. Don haka fayathbutu ko fayuthbitu ba'd as-sifat wa yu'awwilu ba'daha. In ya zo wasu sifofin na Allah ya ta'awilin su, wasu kuma sai yayi ainihin tabbatar da su. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah kama jaa fil Majmu'. Ibn Taymiyyah ya ce anna Abal Faraj nafsahu mutanaqidun fi hadha al-bab. Ibn al-Jawzi shi kanshi da kanshi ko to me wa kanshi tufka da warwara ne dangane da wannan ainihin mas'alar. Allah ya kiyaye. Na'am. Lam yathbut ala qadamin nafi wala ala qadamin ithbat, bal lahu min al-kalam fi al-ithbat nazman wa natharan ma athbata bihi kathiran min as-sifat allati ankaraha fi hadha al-musannaf. Kafafuwan shi ba su tabbata wajen korewa yake dangane da siffofin Allah ko kuwa tabbatarwa yake ba, sai dai zaka ga yana da rubuce-rubuce waɗanda ya su masu ɗimbin yawa a waƙe da kuma rubuce-rubuce a rubuce waɗanda ya tabbatar da wasu siffofi masu yawa a wasu wurare. Amma a cikin wannan littafin nashi Zadul Masir kuma duk sai zo ya inkari. Fa huwa fi hadha al-bab mithlu kathirina min al-kha'idina fi hadha al-babi min anwa'in nas. Irin su ɗaya da sauran dai, irin yadda su Qurtubi suke, da yadda zaka ga su Shaukani suke, da yadda wasu malamai suke. Nan kaga ya tabbatar, nan kuma sai kaga ya lankwashe, can kuma sai kaga abin da ya rikice mishi. Yuthbituna taratan wa yanfuna ukhra fi mawadi'a kathira min as-sifat. Wani lokacin kaga sun tabbatar da wata siffa ta Allah, wani lokacin kuma sai kaga sun ainihin wato yi ta'awili. An fahimta? Kama huwa halu Abul Wafa Ibn Aqil. Haka Ibn al-Aqil, akwai wani babban malami ba Hanbali wanda ya taɓa rubuta wani littafi ɗaya mujalladi 100 na fannoni ne daban-daban. So zaka ji malamai suna yaban shi wajen fiqihu, wajen hadisi, wajen tahqiqin abubuwa, amma in ka zo ɓangaren abin da ya shafi sifat, to za ga yana da ruɗani wanda har ake kwatanta Ibn al-Jauzi da wannan ruɗanin irin nashi wa Abi Hamidin al-Ghazali. Haka nan Ghazali ma. Waɗannan maganganun duk Ibn Taymiyya ya faɗe su a mujalladi na 4 shafi na 169 a cikin ainihin littafin shi mai suna Majmu'ul Fatawa.
Sannan waja'a fi Shadharat adh-Dhahab libn Imad al-Hanbali, qala Ibn Rajab al-Hanbali fi Ibn al-Jawzi نقم عليه ko نقم عليه جماعة من مشايخ أصحابنا وأئمتهم ميله إلى التأويل في بعض كلامه. A cikin littafin ainihin wato Shazaratu Zahab na al'imamu Ibn Imad al-Hambali. An fahimta jama'a? Shazarat, wani ya ɗan miƙe da Allah za ta ce ya ɗauko mana jama'a. Shazarat na ƙarshen na a ita ce ko? Eh, ita ce, yawwa. Bismillah. Ɗauko kowanne kawai. Wannan littafin duk wani ba hambali da kake neman tarihin shi to za ka samu. Shazaratu Zahab fi akhbari man zahab na al-Imam Ibn al-Imad, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, Abdul Hayy ibn Ahmad ibn Muhammad al-Akbari al-Hanbali Dimashqi. Wannan littafin in ka karanta tarihin Ibn al-Jauzi, ka nemi tarihin Ibn al-Jauzi a cikin wannan littafin, za ka ga inda al-Imam Ibn Rajab aka ɗauko cewa daga cikin malaman mazhaba Hambaliya sun tuhumi Ibn al-Jauzi da cewa yana karkata zuwa ga ta'awilin ayoyin sifat a cikin maganganun shi. Washtadda nakiruhum alaihi fi zalika, kuma suka tsananta zargi akan shi game da haka. Wala raiba, mala ya ce babu shakka, anna kalamahu fi zalika muttaribun mukhtalifun, wa huwa wa in kana muttali'an ala al ahadith wal athar. Ba shakka Ibn al-Jawzi yana da maganganu masu tufka da warwara, ko da ike yana da ilimi mai yawa game da hadisai da maganganu malaman farko. Falam yakun yahullu shubhal mutakallimina wa bayani fasadiha. Amma in ya zo maganganun masu ilmil kalam da ash'ariyawa dangane da mas'alar sifat, baya amfani da waɗannan hadisan da waɗannan atharan, ya bi yana warware, yana raddin ire-iren waɗannan shubuhohi na mutakallimi. Wa kana mu'azziman li Abil Wafa ibn Aqil, mutabi'an li akthar ma yajiduhu min kalami. Yana da yawan girmama Ibn Aqil, yana da kuma yawan ta'asirantuwa da mafi yawancin maganganun shi. Wa in kana qad radda alaihi fi ba'd al masail, ko da ike shi da kanshi Ibn al-Jawzi fa yane wa al-Imam Ibn Aqil raddi a wasu mas'aloli. Wa kana Ibn Aqil bari'an fil kalam, amma fa ya kamata kasancewa shi kuma Ibn Aqil ya kware a cikin ilmul kalam. Walam yakun lahu walam yakun tammal khibra bil hadisi wal athar, amma wajen abin da ya shafi hadisi da atharai ba shi da cikakkiyar kwarewa. Falihadha yattaribu fi hadha al bab, dan haka ake samun yana da tufka da warwara a cikin wannan babi na al asma wa sifat. An gane? Wa tatawallawanu fihi atharuhu, haka kuma irin yadda ittirabi, irin yadda kaduwar yayi nan yayi nan, sai ta zama launi launi. Wa Abul Faraj, to kaga Abul Faraj tabi'un lahu fi hadha talawun, saboda Ibn al-Jawzi shi ma bin Ibn Aqil yake, to sai kaga in Ibn Aqil ya karkata nan, shi ma sai ya karkata. In Ibn Aqil ya yi ittirabi ya kadu, shi ma sai kaga ya kaɗu, saboda kawai ya makale mishi ne. Wa qala Ibn Qudama kama fi dhail tabaqat al-Hanabila, hakanan kuma al-Imam Ibn Qudama ya faɗi, magana tana nan a cikin dhailu tabaqat al-Hanabila. Tabaqatul Hanabila jama'a, wadda Alqadi Alfarra ya rubuta ta, Abu Ya'la. Ibn Rajab sai ya yi mata zail. To zail ɗin kawai mujalladi huɗu ne, tana nan muna nan da ita a makarantar nan. Zail ɗin za ku ganta daga nan ƙasa ƙasa nan, yana nan jan bugu haka. To in ka duba wannan littafin a mujalladi na farko, shafi na 415, cewa ya kana Ibn al-Jauzi imama asrihi illa annana lam nartadi tasanifahu fi sunna wala tariqatahu fiha. Babu shakka Ibn al-Jauzi a zamanin shi babban malami ne, jagora a ilimi, sai dai wallahi littattafan shi dangane da abin da ya shafi sunna da aƙida, to ba mu amintu da su ba. Haka kuma hanyoyin da yake bi wajen abin da ya shafi sunna, aƙida, to gaskiya hanyar ba ingantacciya ba ce. To kagan kana karatun tafsirin nan nashi, kaji wannan ita ce shaidar da aka bayar a kan shi ko? Ba a fa fara magana ma dangane da tafsirin shi ba. To dukkan mutum in aka siffanta shi da wata aƙida ta gari, Ko gurɓatacciya ko mai kuskure ko, to ka sa rai kuma za ta yi tasiri a kusan dukkan littattafan shi, saboda fiƙihunka na da alaƙa da aƙidarka. Ko kun fahimta jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Malam ya ce wallazi yarji'u ila tafsirihi yara anna ibn al-Jawzi baina madhhab al-mu'awwila wa madhhab al-mufawwida. Wanda da ya koma cikin wannan tafsirin na Zadul Masir ko, zai fahimci cewa gaskiya Ibn al-Jawzi ko watan gaririyar da yake ma yana watan gaririya ne tsakanin mazhabi na masu ta'awili da kuma mazhabi na masu tafwidi. To mazhabin masu ta'awili shine a ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, sai ce Allah mai rahama ya daidaitu a saman al'arshi, abinda ake nufi daidaituwar rahama shi ko daidaituwar ikon shi. To yanzu ya yi ta'awili da cewa Allah ne ake so a tabbatar da cewa yana sama, sai ya ce a ikon Allah ne a sama. To ta'awili kenan. To wannan sai a kira shi mu'awwil. To mufawwid fa, shi tun farko sai ce ya fawwala al'amarin wannan aya, ba zai ce komai ba. Da haka duk wanda aka ja mishi aya yana tafsiri ya ji an ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ya ce ban faɗa ba kuma ba zan faɗa ba, to mufawwidi kenan. Wato gaba ɗaya ya fawwala magana dangane da ayar, shi ba zai komai ba, sai ce ya fawwala al'amarin ga Allah. To fawwala al'amari ga Allah dangane da ayoyin sifat, to wata aƙida ce mummuna mai zaman kanta, ba aƙida Ahlus sunna ba ce. Domin Ahlus sunna ba sa fawwala ayoyin sifat, suna fassara su, suna fitar da ma'anonin, to sai su fawwala kaifiyar. Ina ta gaya muku wannan ne don ku fahimta. Ar-Rahmanu alal arshi stawa karatun kenan. Fassarar fa sai su ce Allah mai rahama ya daidaitu saman al'arshi. Ma'anar fa sai su ce wannan ayar dalili ce akan Allah yana sama. Sun fitar da ma'ana. To yaya ike a sama? Sai su ce wannan kuma Allah shi ya kaɗaitu da sani. To sun fawwala kaifiya, amma sun bayyana siffa da ma'ana. Malam yake cewa fatarahu filistiwa, idan ka zo dangane da istiwa'i ko, sai ka ga Ibn al-Jauzi yahki ijma' as-salaf ala qira'atil aya faqat. Kun ji ko? Yace malaman salaf sun yi ijma'i akan karanta ayar kawai, walam yazidu ala zalika. Sai ce wai malaman salaf daga karanta ayar ba su ƙara akan haka ba. Watarahu fi baqi sifat, to sauran sifofi kuma fa sai ka samu yu'awwilu, yana ta'awili. Wa rubbama istadalla li ta'wilihi bima nuqila an al-imam Ahmad fi ta'wili sifati al-ityan wal maji. Kai wani lokacin fa ka ji in yi ta'awilin wata siffa ko, sai ka ji har ya ɗauko magana Imamu Ahmad yana hujja da ita. Ka ji zalunci a wajen kafa hujja. Haka za ka ga Sharif Saleh yana ɗibo maganganu na ta'awili nasu na Ash'ariya, amma sai ka ga yana komawa yana hujja da cewa ai Ibnu Taimiyya ma ya faɗa haka. Sai je datso wata magana da Ibnu Taimiyya ya tafi ma'aradi kalamin a cikin wata magana, ko kun fahimta? Sai ya ɗauke ta sai ta zama hujja. Kamar me? Fawailil musallin. Sai wani ya zo ya ce maka ya Qur'ani ma Allah ya ce masu sallah 'yan wuta ne. Dalili sai ya ce maka Allah ya ce fawailil musalli sadaqallahu azim, kuma Allah gaskiya ya faɗi, ya ce azaba ta tabbata ga masu sallah. To yanzu don Allah wannan ba ma'aradi kalamin ba ne? A cikin wata magana ce da Allah yake magana dangane da wasu masu sakaci da sallah, wasu nau'i ne, ba duka masu sallah ba, amma da ya tashi sai hukunta masu sallah gaba ɗaya. Ko kun fahimta? Kenan Allah ya umarni da ai sallah, kuma Allah ya ce zai azabtar da masu sallah, a bincika. Allah ya sa kun fahimta. To shine sai malam yake cewa zaka ga yana da irin waɗannan ɗabi'un. Wa sanubayyinu insha Allahu kadhiba zalika, za mu bayyana ƙarya haka. Ƙarya yi wa Imamu Ahmad. Imamu Ahmad a ce dangane da maganar sifa ta itiyan, yawma ya'ti rabbuka wa ja'a rabbuka maje, waɗannan siffofin da Imamu Ahmad ya tabbatar kuma a yi ta'awilinsu, kuma sai a ce wai akwai dalilai daga Imamu Ahmad. Malam ya ce za mu bayyana haka insha Allahu ta'ala. Mimma wa ko sai yake cewa nakalan an Ibn Taymiyya fil kalami al-Qurtubi.
A inda Ibnu Taymiyya ya zo yana magana Qurtubi, wa mimma yadullu ala annahu kana la yara madhhab as-salaf fil ithbati ma dhakarahu fi Sayd al-Khatir. Bari ku ji magana da ya faɗi a cikin littafin shi Saidul Khatir, wadda za ta nuna maka cewa Ibn al-Jauzi bai ɗauki aƙida ta irin salaf ba. An Ibn Abdulbarri, ya kafa hujja da cewa Ibn Abdulbarri daga gare shi ya samo ta a cikin shafi na 97 a cikin Saidul Khatir. Qala, ya ce, walaqad ajibtu li rajulin andalusi, ka ina mamakin wani mutumin ƙasar Andalusa, yuqalu lahu Ibn Abdulbarr, wai ana ce mishi Ibn Abdulbarr, sannafa kitabat Tamhid, wanda ya sharhin Muwaɗɗa ya sa wa littafin At-Tamhid, fa zakara fihi hadithan nuzuli ila sama'i dunya. Ibn Abdulbarr ya bani mamaki da ya ambaci hadisin cewa Allah na sauka daga sama ta bakwai zuwa sama ta duniya. Faƙala, sai wai Ibn Abdulbarr ya ce, hadha ya dullu ala anna Allah ta'ala alal arshi. Wannan hadisin na nuna kenan Allah ya tabbata yana al'arshi. Li'annahu laula zalika lama kana liqawlihi yanzilu ma'ana. Domin da Allah ba a saman al'arshi yake ba, to da annabi ya ce Allah na sakkowa, to da cewa yana sakkowa ba ta da wata ma'ana inda ba a sama yake ba. Jama'a, kun ji ba? Sai ya ce, wa hadha kalamu jahilin bi ma'rifatillahi azza wa jalla. Wannan maganar jahili ce wadda bai san Allah ba mai buwaya da ɗaukaka. Li'anna hadha istaslafa min hissihi ma ya'rifuhu min nuzulil ajsam. Domin wannan mutum Ibnu Abdulbar ya fassara wannan aya ne ga abin da yake cikin kwakwalwar shi tun da na sanin yadda jukkuna ke sauka daga sama zuwa ƙasa. Don haka faƙasa sifatal haqqi alaihi, da ya tashi sai kiyasin siffar Allah da siffar jukkuna waɗanda ke iya sauka. Kun ji raddin da yawa Ibnu Abdulbar. To wannan kuma yake tabbatar maka da salafiyancin Ibnu Abdulbar ko? To wannan zai nuna maka kuma muhimmancin wannan karatun, domin ina tsammanin daga shekara 15 zuwa yanzu ka daɗe kana jin ina hujja da littafin Saidul Khatir. A to amma kuma wajen nahiya ta aƙida ka ji ɓarnar da ke littafin. Ashe yana da kyau gobe ma dai a koma a dubi kuma littattafan wa'azi game da nahiyar tauhidi. Yanzu nan ana duban littattafan tafsiri ne minan nahiya al'aqadiyya, min nahiyati al-asma'i was sifat ma fa kawai al-asma was sifat. Don wallahi kuma in aka koma maka ɓangaren abin da ya shafi tauhidi na ibada ko wani tafsirin ba za ka sake karanta shi ba, don wani tauhidin za ka ji akwai shirka a ciki. Wani tafsirin, afwan ma wa alaikum salam, afwan. Mala ya ce, wal khulasa, a taƙaice je, anna Ibn al-Jawzi yamilu ila ta'wil. Ibn al-Jawzi kawai yana karkata zuwa ga ta'wili, wa yara annahu min a'immatil asha'ira fayansuru madhhabahu kama huwa wadihun fi tafsirihi. Kuma yana ganin kanshi a matsayin jagora daga cikin jagororin ash'ariyya wanda yake taimakawa mazhabin shi kamar yadda abin ya bayyana ƙarara, ku kiyaye, ƙarara a cikin tafsirin shi. Malam ya ce, wali Ishaq ibn Muhammad Abul Fadl al-Alafi risala qayyima bahatha fiha libn al-Jawzi yubayyinu lahu fiha inhirafatihi wa ittirabihi fi ta'wilihi lisifat. Yace akwai wani malami a cikin malaman nan na zamanin nan mai suna Malam Ishaq dan Muhammad Abul Fadl Al-Alafi, ya rubuta littafi ɗan ƙarami haka yana bayyana irin karkacewar da Ibn al-Jauzi da irin ruɗani da tibka da warwara. Ina fata an gane jama'a. A'a, ba mu'asiri ba ne malamin, daɗaɗɗen malami ne. Yana bayyana irin waɗannan abubuwan na ainihin wato Ibn al-Jauzi, ina fata an gane, fi ta'awilihi lisifat, game da irin ta'awilin da yake wa siffofi. Wa qad naqalnaha, wannan littafin mun ciro shi min Tabaqatil Hanabila, a cikin ainihin wa daga cikin littafin Tabaqatul Hanabila Fi kitabina, a cikin littafin mai suna Al'aqidatu Salafiyya. Zan ɗauko muku littafin Al'aqidatu Salafiyya ɗin ta Malam Migrawi, sai na dubo ta jama'a. Amma kuma tun da dai ya faɗi shi ma inda ya samo ta a cikin tabaqat ne na ainihin Hanabila. Ina jin ko shekaran jiya na ga littafin ko bayan wannan. Za dai mu dubo shi Allah so kwata ya mu duba. Ina fata an gane ko. Ikon Allah, haka zai littafin su. Ana neman wani sai a ga wani da aka daɗe ana neman shi. Tun da ba a tsaya an tsara. An gane ko? Littafin Malam Migrawi, Al'aqidatu Salafiyya. To wannan kuma Tabaqatul Hanabila jama'a. Zan yi ƙoƙari a zaro Tabaqatul Hanabila ɗin, sai a ciro wannan risala a ciki. Wannan yana daga cikin abin da wasu malamai suka yi. In ya zo rubutu akan wata matsala, sai ya samu wani ya ɗan yi rubutu mai kyau ɗan ƙarami ko madadin ya ɗan yi ishara kawai sai kwaso littafin sai zuba a cikin babban littafin shi. Wai komai daɗewa wannan ɗan ƙaramin ya ɓuya a nan kenan. Allahu akbar. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan littafin ne jama'a, na kai kusan wata 6 na neman na ɗayan shi. Gashi Kutubun Hazzara min Hal Ulama na Malam Mashhur. Na fata an gane. Na biyun ne a hannuna ba inda kuma yanzu na tafi neman wannan kawai sai muka haɗa ido da wannan. Ya ce God don't catch you. Kai. To ba shirya littafin ba ne, sai a hankali jama'a. To jama'a dai kun ji wannan. To gashi nan Malam Migrawi ya ta kawo irin misalai a aikace waɗanda ke tabbatar maka da maganar da aka faɗi akan Ibnul Jauzi ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka yanzu jama'a, duk wanda ya ɗauki tafsirin Ibnul Jauzi ya san abin da ke ciki dangane da me? Dangane da al'asma'u was sifat. Ina fata an gane. Duk wanda ya ɗauki tafsirin al'imamu Ibnu Atiyya yanzu ya san menene ke ciki ko? To kun ga yana da fa'ida kenan ire-iren waɗannan tattaunawar da muke. Sai kuma al'imamul Wahidi. Al'imamul Wahidi wanda na san kun fi sanin littafin shi mai suna, ha? Wanne kuka fi sani? Asbabun Nuzul. Yana da shahararren littafi Asbabun Nuzul. Kusan galibi har ma ya zama wani abu ne mujma'un alaihi da an ce Asbabun Nuzul kawai. Na ana gani na al-Imam al-Allama al-Wahidi. Ina fata an gane. Ga littafin shi nan, Alwasit, Alwajiz, alwane ne, alwane ne, bara a ɗauko wannan kawai a misali. Sauran littafan duk suna nan, kwa haɗu da su wata rana. Alwasit fi tafsiri al-Qur'an al-Majid, تأليف أبو الحسن علي ابن أحمد الواحدي النيسابوري المتوفى سنة 468 هجرية، تحقيق وتعليق الشيخ عادل أحمد عبد الموجود، الشيخ علي محمد معوض، الدكتور أحمد محمد حيدة، الدكتور أحمد عبد الغني الهجل، الدكتور عبد الرحمن عويلش. Na fata an gane. Yawwa. A'a malam, ai ba wannan ba ne. Al-Aqidatu Salafiyya wannan ai ba na. Ka duba mu'allif din. Eh, na mu'allif din. Za mu gano shi in Allah so. Jama'a kuna fahimta? Yanzu za mu yi magana dangane da wannan malamin ne. Shi yana da shahararrun littattafai ne a tafsirin Qur'ani har guda huɗu. Duk da asbabun nuzul din shine na haɗa suka zama huɗu insha Allah ta'ala. Gashi nan malam yake cewa tarjamatu huwa Abul Hasan Ali ibn Ahmad ibn Muhammad Al-Wahidi. Gashi nan an haife shi a garin Naisabur, hijira na da 398, ya taso a cikinta, wa nasha'a biha ilmiyan thumma qama bi rihlatin ilmiya. Ya karatu a garinsu sannan kuma ya fara yawon neman ilimi. Wa akhadha min mashayikh kathirin, fa qala fi muqaddimati tafsirihi al-Basit. Yana da tafsiri Al-Wasit, yana da Al-Basit, yana da Al-Wajiz. Al-Basit wanda ya magana da yawa kenan, babba, ya shimfiɗa maganganu. Akwai Alwajiz, summarized version, average version, takaitacce. Akwai kuma Alwasit. To hannuna ya kai ga Alwasit din ne, gashi cikin waɗannan littafan. Gashi nan da ya zo muƙaddimar ya ce walau athbattu al-mashayikh alladhina adraktuhum waqtabastu anhum hadha al-ilm min mashayikh Naysabur wa sa'ir al-bilad allati wati'tuha lata al-khatab wa malla an-nadhir. Yace gaskiya da zan lissafa malamai na da ne karatu da su a wurinsu a garinmu da kuma malaman da na bi sauran garuruka na koyi karatu wurinsu, To gaskiya magana za ta yi tsawo kuma mai karatu ma zai gundira. Famin ashhari shuyukhihi, gashi na malaika daga cikin shahararrun malaman shi akwai as-Sa'labi. Kun fahimta jama'a? Akwai as-Sa'labi wanda ya rasu hijira na da 427. Walil Wahidi thalathu mu'allafatin fi tafsir, yana da littafai guda uku a tafsiri. Ni na ce guda huɗu ne, na haɗa da asbabun nuzul ɗin ne, domin asbabun nuzul shi ma wani nau'i ne na tafsiri mai zaman kanshi, sai dai tafsiri ne al-mawdu'i. Akwai al-basit da al-wasit da al-wajiz. فالبسيط في تفسير القرآن من أكبر تفاسيره وأقدمها تأليفا، كما صرح بذلك عن الواحدي نفسه في مقدمتي تفسيريه الوسيط والوجيز. وأما الوسيط في تفسير القرآن فهو تفسير متوسط يغلب عليه الجانب اللغوي، فقد ضمه كثيرا من النقول عن أهل اللغة والنحو وأهل المعاني كالخليل ابن أحمد وسيبويه والفراء وابن كيسان والزجاج وابن الأنباري والأزهري وغيرهم. ويورد أحيانا ما اختلف فيه البصريين والكوفيين من المسائل النحوية. Abinda malai yake cewa kawai shi wannan tafsirin ya fi bada muhimmanci dangane da lugha da sabanin malaman Kufa da Basra a mazhabi na ainihin lugha, da kuma kawo maganganu irin su na su Malam Khalil da Malam Farra da Ibnu Kaisan da kuma Zajjaj da Ibnu Al-Anbari da Al-Azhari da malamai irin su Sibawaihi da Khalil. Ina fata an gane. To sannan sai ce wa fi ma yahtassu janib al-hadith falwahidi imamun musnid rawa bi isnadihi jumla kabira min al-ahadith fi tafsiri. Wajen hadisai kuma yana kawo hadisai, don malami ne wanda yake da isnadi nashi na kan shi, yakan kwararo hadisai da yawa da isnadodin. Kama annahu ghazzaza tafsirahu bi jumla wafira min aqwali sahaba wa man ba'dahum min at-tabi'in wal a'imma. Kuma ya ɗibo maganganu masu yawa na malaman sahabbai da tabi'ai, ya cika tafsiri. Wannan ana maganar tafsir ɗin shi kenan. Wanne? Alwasit. Ina fata an gane. Wa amma tafsiruhu alwajiz fa kana sabab fi ta'alifihi kama dhakara fi al-muqaddima annahu lamma bada'a fi ibda'i kitabin fi tafsir lam yusbaq ila mithlihi kama za'ama. Qala: thumma ista'jalani qabla itmamihi والتفضي عما لزمني من عهدة أحكامه نفر متقاصر الرغبات منين منخفض الدرجات أولو البضائع المزجاة إلى إيجاز كتاب في التفسير يقرب على ما يتناوله ويسهل على من يتأمله من أوجز ما عمل في بابه وأعظم عائدة على متحفظيه وأصحابه. وهذا كتاب أنا فيه نازل إلى درجة أهل زماننا تعجيلا لمنفعتهم وتحصيلا للمثوبة. Wato da ya zo ta muƙaddimar Wajiz ɗin, jama'a, Alwajiz ɗin tafsiri ne wanda yake ɗan ƙarami. Tafsiru Alwajiz, a ba wannan ba, ai sunayen suna tarayya da juna. Tafsirin Wajiz na al'imamu Alwahidi suna nan dai cikin nan, insha Allah ta'ala za ku yi karo da su. Wai yana faɗin cewa lokacin da ya fara rubutawa sai ya samu matsala, ɗalibai suka yi ta kukan cewa wannan ya yi tsawo, shine saboda neman lada, amma su ragage ne, ya dai kukushe su akan abubuwa, shine ya kai shi ga rubuta wannan Alwajiz ɗin. Ina fata an gane. To wannan kenan. Wannan nahiya ce dangane da kai wa littafin sani bayan ka san malamin. Amma nahiyar da mu muke bincike a kai ita ce, malam ya ce aqidatuhu fil asma'i was sifat. Dangane da aqidar shi a wajen al asma'u was sifat, ina fatan an gane. A takaicen takaitawa, malami ne wanda yake yana ta'awilin sifat kawai waɗanda suka zo a cikin Alkur'ani, kamar siffa ta rahama, kamar siffa ta ghadab. Ina fata an gane. Inda ya zo tafsirin ghairul maghdubi alaihim ko, sai ya ce wa ma'anar ghadab min Allah, abin da ake nufi da fushin Allah, sai ya ce iradatul uquba, nufin uquba. To kaga wannan ta'awili ne. A da sai ya ce ghadab sifatun thabitatun min sifatil bari subhanahu wa ta'ala, tabbatacciyar siffa ce ta Allah, shikenan.
An fahimta? Sai ce wannan ayar tana tabbatar da Allah yana da siffa ta fushi, don haka fushi siffa ce daga cikin siffofin Allah. To yaya fushin Allah ike? Sai a ce fushin Allah kuma yana nan yadda ya dace da girman zatin shi, sai mu fawwada. Amma ba za mu yi inkarin fushi mu ce Allah ba yi da wannan siffar ba, ba kuma za mu tabbatar da ita mu ce irin ta halittu ba, ba kuma za mu yi ta'awilinta mu ce ma'anarta uquba ba. A'a, sai mu ce fushi. Haka da ya zo istihza'i. Saboda haka a taƙaice dai jama'a, kun ji yadda ainihin tafsirin nashi yake, alwasit da alwajiz din da sauransu. Sai dai wancan ne gaskiya bana tunanin an buga shi, shi ainihin albasit din, ƙwarai da gaske. Don ko malaman nan suna ishara, galibi za ga suna nuna rashin haɗuwarsu da shi wannan albasit din. Sai dai kuma dangane da hadisai, kaka ji an ce na ka hadisai ko ka ji an ce musulun ne ko, to galibin hadisan da yake kawa wasu ba inganta suka yi ba ƙwarai da gaske, tare da cewa wani lokacin yakan ɗibo daga cikin Bukhari ko Muslim, amma galibi in ya kwararo isnadin shi to sai kaga an samu tangarɗa, musamman yadda yake share fage da su a farkon fassara ayoyi. To duk waɗannan abubuwan dai abubuwa ne na a tsaya a lura da su insha Allah ta'ala. To wannan shine dangane da bayanin nashi. To sai kuma ni yanzu in dawo dan yi muku magana, takaitacciyar magana dangane da tafsirin nashi wancan da nake magana na huɗu din, asbabun nuzul. Littafin asbabun nuzul na al-imam al-allamatul wahidi littafi ne mai matuƙar fa'ida ƙwarai da gaske a babi na tafsiri, domin yana riƙe wani janibi ne mai girma da zai taimake ka wajen ka yi tafsirin Alƙur'ani ingantaccen tafsiri. Shine ka gane wannan ayar to ba ta zo ne tana magana akan kowa da kowa ba, amma ga abin da ta zo tana yi. Kuma wannan ayar ta zo ne tana magana ne akan suwa ne, amma kuma tana iya shafar kowa da kowa. Wannan ayar kuma ita ta zo ne don ta bayyana wani hukunci kawai na musulmi. Ko kuma ka ji ya ce maka wannan ayar ta sauka ne dangane da mutanen da ba sa yin kaza, ba sa ba da zakka, sai ga yana bayyana maka wato akwai ilimi na asbabun nuzul, akwai kuma asbabun nuzul. Sai dai falhazar kullal hadar من الأحاديث الضعيفة والآثار الضعيفة التي كان يوردها، لا سيما التي كان يوردها بأسانيد نفسه، waɗanda yake kawowa da isnadojin kanshi, to lallai sai an yi taka tsantsan. Amma dai littafi ne a jimillance mai amfani. To shine al'imamu Ibn Hajar sai ya nufi ya yi wa littafin wani gyara da wani ta haƙiƙi kamar yadda ya yi wa littafin Mizanul Itidal. Kun san littafin Mizanul Itidal a cikin ilmin rijal da Imamu Zahabi ya rubuta, littafi ne mai fa'ida ƙwarai da gaske. To amma akwai matsaloli a cikin littafin. Sai Ibn Hajar ya zo ya gyara shi, ya sanya mishi Lisanul Mizan, ya mai da shi kamar wani ta'aliki ko sharhi ko yaya ne. To ya fi kyau so da dama ka dogara akan Lisanul Mizan fiye da ka dogara akan Mizanul Itidal. To sai Ibn Hajar ya yi ƙoƙarin yi wa asbabun nuzul na Alwahidi irin yadda yawa Mizanul Itidal, amma ya fara ya yi nisa, ya kusa rabi, bai kai rabi ba, ya kusa rabi sai ya rasu. Amma an ɗauka an buga haka. In Allah ya so, karatu na gaba zan zo muku da dukkan littafan, da wancan ɗin da wannan ɗin, don a aje kowa ya zauna ya nazarin su. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To wannan kenan dangane da al'imamu Alwahidi. To kun san mun fara magana cewa za mu yi magana akan Athalabi ko da kuma Athalabi na'am, saboda akwai ɗan khalt tsakanin ainihin wato waɗannan sunayen guda biyu. Shine nake so ainihin a tsaya a abin nan. Gashi ya kawo wannan a shafi na 770 da shafi na 799 a cikin mujalladi na biyu, nan kuma a cikin mujalladi na uku ya ainihin wato a shafi na 1156. 1100.
156. Wato Allah da ya kyauta. Waɗannan darussan, jama'a, su zama wani babban ƙalubale, sai ka ga to kai yanzu a matsayinka na ahli sunna salafi, wace gudunmawa za ka iya yi dangane da wayar da kan sauran ɗaliban ilimi don nan gaba lallai a samar da littafan tafsirai waɗanda za a iya cewa sun amsa sunansu kuma su suka dace su zama ainihin madogara. Ina fata an gane, domin wannan babban ƙalubale ne. Na'am. Al-Tha'labi, Al-Tha'alabi, Al-Tha'labi. Ina fata an gane. Shi tafsirin shi sunan shi Jawahirul Hisan fi Tafsirul Qur'an. An fahimta, jama'a? Kuma shi cikakken sunan shi shine Abdulrahman ibn Muhammad Aljazairi Al-Maghribi Al-Maliki Al-Ma'ruf bis-Sa'a, ku kiyaye, As-Sa'alabi. Samma tafsirahu bil Jawahir al-Hisan fi tafsir al-Qur'an. Kun ga tafsirin nashi, jama'a. Abdulrahman ibn Makhluf Al-Tha'alabi, kun gan shi, mujalladi 4 aka buga shi wannan tafsirin. To ɗaya kenan. Wato ina ƙoƙarin tantance muku ne don ko a nan ɗin ya raba su, kuma lallai ne kai a matsayinka na ɗalibin ilimi ya kamata ka natsu da kyau domin ka iya tantancewa. To bari in yi magana dangane da wannan ɗin. An gane? Mai wannan ɗin gashi, Aljawahirul Hisan. An taɓa Ibnu Taimiyya tambaya dangane da wannan tafsirin shi. Afwan, ba shine aka yi Ibnu Taimiyya tambaya game da shi ba, wancan ɗin ne, As-Sa'labi. As-Sa'labi yace As-Sa'labi huwa Abdurrahman ibn Muhammad al-Jazairi al-Maghribi al-Maliki al-ma'ruf bis-Sa'labi. سمى تفسيره بالجواهر الحسان في تفسير القرآن. ذكر في مقدمته، في مقدمة بين فيها مأخذ الكتاب وأنه مختصر من تفسير ابن عطية الأندلسي. كنجي wannan tafsirin nashi wannan, kuna ji jama'a? To muktasar ne na wannan na al-Muharrir al-Wajiz. Wannan daga nan ya samo shi, muktasar ne. An fahimta, jama'a? Mala yake cewa wa ma akhadahu min tafsiri ghairihi, sannan kuma da inda ya rinka ɗibowa daga wasu tafsiran, ka tafsiri Abi Hayyan, kamar tafsirin Abu Hayyan. To kun ji matsala. Al-Bahr al-Muhit, wanda Al-Bahr al-Muhit shi kan shi za mu sa mai rana da za a yi magana a kan shi ta musamman, tafsirin al-Imam Abu Hayyan. Sannan wa mukhtasar tafsir, wa mukhtasar Ibn Jarir at-Tabari, da kuma mukhtasar na Ibn Jarir at-Tabari. Da komin gashi nan a ƙasa mala, mukhtasar na Ibn Jarir at-Tabari za ga shi wani ƙwaya ɗaya. A'a, mukhtasar na tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, na fata an gane. Gashi nan wanda al-Imam Abu Yahya Muhammad ibn Damadih at-Tujibi al-mutawaffa sanata 19 ba'da al-mi'at ar-rabi'a bihamish. Gashi yana faɗin littattafan da suke su ne mishi madogara. Ina fata an gane shi as-Sa'alabi. Kun ji ko? غير أننا لم نظفر له بترجمة وافية يمكن أن نستنتج منها بعض ما يتعلق بالعقيدة عموما. Malamin ya ce sai dai kuma gaskiyar lamari ba mu samu wani cikakken tarihin shi a rubuce wanda zai taimake mu mu iya wato samun cikakken tarihi wanda zai kai mu zuwa ga gano haƙiƙanin aƙidar shi ba. Ko kun fahimta, jama'a? Yanzu ba yana ce maka bai samu tarihin shi ba ne. Abin da yake ce maka, littattafan tarihi waɗanda suka bayani dangane da gaskiyar aƙidar malamin nan, ya ce to gaskiya bai same su a hannu wanda za su bayyana mishi haƙiƙanin yadda al'amarin aƙidar shi yake ba. Ko an fahimta, jama'a? A umumance, don kun san yanzu muna magana a umumin me aƙidar wane.
Sannan sai mu ce me aqidar shi a littafin. To amma sai ya ce amma aqidatul asma'i was sifat fi tafsirihi. To sai dai dangane da aqida al asma' was sifat a cikin tafsirin shi, fa huwa yanqulu ibarat Ibn Atiyya wa yuqirruha. Yana daddako maganganun Ibn Atiyya ne yana tabbatar da su. Me yake nufi? Ibn Atiyya ash'ari ne mu'awwil, to yana ɗauko su yana tabbatar da su. To kaga hadha ilmamun bi annahu ash'ariyyun mu'awwil, yana fahimtar da kai ka fahimci haka. Da haka mala ya ce wa ala kulli halin fa huwa mu'awwilun ash'ari fi jami'i sifati, yana ta'awili kuma ba ash'ari ne, kuma ta'awilin da yake a dukkan siffofin da ke zuwa cikin Qur'ani. Yara anna madhhab al-haqq huwa madhhab al-mu'awwila min al-mutakallimin. Abin da yake gani shine dukkanin mazhabar masu ta'awili, to ita ce mazhabar da take daidai. Sannan wa khairu hujja wa burhan, ita ce kuma mafi alherin hujja da dalilin da yake dogaro da su. Huwa alwuquf ala ainil makan, shi ma yana tsayawa ne a inda Ibnu Atiyya ya tsaya. Fanzur bi nafsika fi ta'wilatihi fi sifati allati athbataha ma'khudha min tafsirihi hatta la yakuna ilmuka min babi dhanni wat takhmin. Yace ka ɗauka ka duba da kanka. Ga tafsirin muna da shi jama'a, har kofi biyu muke da su a makarantar na wannan tafsirin. So ɗauki ka duba da kanka, domin kai ya zama kana faɗe ne da zato ko kuma da tsammani. Walakin min babi ilmi al-yaqini fihi wa fi ghairihi min al-mufassirin. Da muke ce maka ɗauki ka duba, ba wai kura ba ne, so muke kai ma ka samu yaƙini, dan in ka je gaba za ka yi magana ka yi da ilimi. Dan haka nake tattaro muku sun ba haka ba jama'a, da sai yanzu a jimillance waɗannan malaman ko zan iya zama a rana ɗaya sai in muku darasi a jimillance wane da wane da wane da wane, amma ina nuna muku gashi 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 gashi. Na san cewa abin za ka ci da zuci a fara karatun littafin nan za a fara insha Allah, amma ina son ka gane assignment da za mu rinka bayarwa da ayyuka da sauransu, cewa yanzu kun ji yadda malam ya fassara wannan aya, sai in ce a ƙarƙashin wannan ayar ko je ka Suratul A'raf ka samo min ayoyin tauhidi a ƙarƙashin waɗannan ƙa'idojin da ya fassara wannan. To je ka Suratul A'raf ka samo min ayoyin tauhidi guda 5 ka fassara su. To sai ka je ka ɗauko min fassara daga tafsirin Ibnu Atiyya, dan kaga an sa Imam min a'immati ahli sunna, sai ga na soke assignment din. Kaga ashe kamar an zalunce ka, don me ka gani ne kawai an sa Imamu ya ce maka ai ash'ari ne wannan, sai ka ce to ya kai baka sani ba. To saboda haka wannan muƙaddima ce mai fa'ida ƙwarai da gaske. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka yanzu kowa ya ji bayani dangane da tafsirin ainihin wa al-Tha'alabi ko? Ina fata an gane. Allah ya kyauta. Kun san duk wannan abin fa shine abin da nake ta gaya muku fa. Sakamakon wancan bala'in ne da ya faru a wancan zamanin ko? Mu'tazilawa, Ash'ariya, Kullabiyya, Maturidiyya suka gina manyan makarantu. Ina fata an gane. Suka shekara 500 suna barna. To me kake tunani malaman da za su biyo baya? Za a waye gari duk malamin da zai karantar da kai irin wannan ya tsotsa. So ba ƙaramin aiki ba ne, wato kar kai mamaki ka ce, ah, to ya za a ce duk malaman? Gina makaranta a cikin jama'a kana jan su kana karantar da su kana haƙuri ko ba ƙaramin canza wa mutane aƙida da manhaji yake, ko sun so ko ba su so ba. Karatuttukan da muke nan a lasfika suna da tasiri ga duk wani mai wa'azi nan ko ba da aƙida irin wannan. Yanzu jiya a wata tasha na gani ta NTA Hausa, wani dattijan malami daga Kano, wani Malam Sani Sha'aibu, ya bani sha'awa, malamin fiƙihu ne. Amma da aka yi mishi tambaya, ala gafarta malam, ina hukuncin mutum ya nafila ranar Juma'a in ya shigo masallaci liman yana huɗuba? Sai ya ce to, to, sai dai wannan tukuna ya ce to, to, mu dai kan duk wanda ya tarbiyyantu a ƙasan nan yana karanta littafan malikiya ya san sun ce ba kyau. To amma akwai hadisai tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, don haka duk wanda ya yi kar ka zarge shi, Ya yi aiki ne da hadisi, ba za a zarge shi ba, domin su hadisan ba yanzu aka fara aiki da su ba. Ya ce ko a garin nan ai an san makarantar su malam wane, su kam dai da hadisi suke aiki, to kuma shi aiki da hadisi ba laifi ba ne ai. Ya ce to wannan shi ne daidai. To kaga menene da'awar ce ta nashe shi irin wadda ake yi, da'awar ce ta nashe shi conclusively. Daga ƙarshe sai ya rufe fatawar da hadisin, amma sai da ya ce to wato yau kam sun kaɗe su malikiya tun da ne. Ina fatan ka gane. To in aka ci gaba ko kun ga su Malam Ja'far ba alheri ne ƙarami suka kafa a kanan nan ba, amma ba gumurzu ne shigar kanan nan a lokacin. Ina gaya muku, Aminu Dini a gefe yayi, a gefe ne can can gefe can Suleimanu Crescent. In ma ka so a zage shi lokacin cewa ake Suleimanu Kirista, sunan layin ne Suleimanu Crescent. To shine sai a ce Suleimanu Kirista, a ce kaji a Suleimanu Kirista yake, to kai kaji Kirista. To sannan kuma mu 'yan masallacin sai muka sa wurin masallacin kwali. To masallacin kwalin nan sai kuma ce ku kun taɓa jin wani masallacin arziki, masallacin kwali? Shi ya gina gidan amma masallacin ya yi shi da kwali. Ko kun fahimta jama'a? To amma su Malam Ja'afar a tsakiyar Kano aka zo ana gumurzu. To asalin da'awa ko a ƙasar Hausa tsakiya ne za ku zo, ku je ku sai tsofaffin gidaje ku rushe, kar ku tafi can bayan gari in ta kama za a yi, amma ku zo ku sai tsakiya, a sai tsofaffin gidaje a rushe masallacin ko sahu uku ne, amma a sa lasifika a yi ta faɗe kuma, a yi ta faɗe. Ba dai baka yadda ba, Allah zai kai mai 'ya'yanka ba su zo ne kai ma ana nan. Yanzu waɗannan irin malaman ko ba ka ce musu yin izala, ba su ce kansu kaza, ba su ce kansu kaza, amma da'awar da suka ga ta yi ƙarfi ko yanzu sun fito suna fatawar da hadisa. Kuma malaman Kano generally suna da wata ɗabi'a, su ba irin namu ne nan masu baƙar hassada wadda take kashe su ba. A malami a Kano ɗan ɗariƙa in ya gane wane ya sa muku Bukhari kuna tafiya ko, sai ce ku zo, ba dai Buhari ba ne ya ku zo in sa muku. Sai ya ƙoƙari sai ya ji yaya wancan ke karatun, shi ma sai ya rinka yin haka. Ba dai tabbatar da hadisan ba ne, eh ku zo a tabbatar, ai ba bata ba ne. Ko kun fahimta jama'a? To amma nan wani zai ce ne a shi bari ya karo da abin shi ko a can ɗaliban kar su watse su tafi su je su ɗarsano wani abu su jawo musu fitina. To sai a ce a zo a sa Buharin, haka da Dr. Ahmad ya sa wannan, ya sa Muslim, wannan ya sa Bukhari, wannan ya sa Abu Dauda. Aka ce to malamin hadisi suke ce mishi a Kano. Ya ce to an dai fahimci malamin hadisi duk abin da dai annabi ya ce shi yake tabbatarwa, to mu ma hakan za mu. Kai, Allahu akbar, rudani sai Najeriya. Shi yasa an kai digiri a Najeriya ya kamata ka zo a sake maka attachment. Ka yi attachment a Najeriya don ka fahimci wani abu. Allah maɗaukakin sarki kiyaye. Don haka jama'a kun ji wannan dangane da al'allama wane? As-Sa'alabi. Ina fata an gane As-Sa'alabi. To kuma sai As-Sa'alabi. As-Sa'alabi. Na? Eh, lokaci yayi ko? To amma bari in karasa wannan danta maganganun su tafi tare. Ta amma fa wannan gaskiya jibadau ne. Gaskiya saboda Allah ku bar, amma dai a jimillance bari in yi maganganun dan su tafi tare. As-Sa'alabi kaji dai mu'awwili ne, ash'ari ne, sannan kaji irin kimar da ke cikin tafsirin nashi yana ɗibowa ne daga Ibnu Atiyya kuma yana tabbatarwa da sauransu. Amma As-Sa'alabi to shi na ɗaya ya rayu a cikin ƙarni na huɗu ne zuwa na biyar, don ya rasu hijira na da 427. Sunan shi kuma Ahmad ɗan Ibrahim Abu Ishaq As-Sa'alabi. Ina fata an gane. In ka samu littafin Wafayatul A'yan na Ibnu Khallikan za ka ga cikakken tarihin shi, a inda Ibnu Khallikan ya siffanta shi da cewa ya kasance masani ne dangane da Ƙur'ani, alaramma ne, ya ƙware da harshen Larabci. Ina fata an gane. To sai dai tafsirin nashi ko yana cike da hadisan ƙarya da tatsuniyoyi Da abubuwa waɗanda suke na shirme da na bankaura. To shine aka yi wa Ibnu Taimiyya tambaya a kan shi, domin shine Ibnu Taimiyya ya zo bayan shi, amma as-Sa'alabi ya zo bayan Ibnu Taimiyya ne. Don haka Ibnu Taimiyya bai san as-Sa'alabi ba, amma Ibnu Taimiyya ya san as-Sa'alabi. Sai mun zo gobe za mu tattauna dangane da waɗannan maganganun insha Allahu ta'ala. Amma dai ya kamata shi ma ku gane haƙiƙa shi banda kasantuwa ash'ariyanci da ta'awili da ya bayyana tattare da shi, yakan kawo maganganu ma gaba ɗaya kawai ya zan ya ba da labarin su ne ba tare da tarjihi ba tsakanin mazhabin salaf da mazhabi na ash'a'ira da sauransu. In mun zo gobe akan shi za mu tashi insha Allah da bayani akan tafsirin shi. Na malam bismillah.
Kenan shi ne ya wanda kai magana a baya wanda al-Imam al-Qurtubi yake ainihin kawo hadisansa.
Shiwa?
Shi at-Ta'alabi.
As-Sa'labi, eh, shine al-Qurtubi yake ɗibo maganganun shi. Za mu zo a goben ma zan yi muku magana akan Kalbi. To shi kuma Kalbi shi bala'i ne ma, shi kanshi maƙaryaci ne. Kalbi shi maƙaryaci ne, kamar Waƙidi ne a cikin tarihi. Ga su nan sun rubuta littafai jama'a, littafansu sun abin nan. Waƙidi, al-Waƙidi, shi kan shi kazzabun. Kalbi shi ma maƙaryaci ne. To as-Sa'labi kuma za mu zo mu tattauna, za ka ji shi kuma yana jingina ainihin wato as-Sa'labi yana jingina a jikin ire-iren waɗannan maƙaryata. Allah ya kyauta. Na.
Sannan wannan Hakimu Tirmidhi. Shi ma yana da wani tafsiri ne?
Hakimu Tirmidhi?
Wanda ka ce Qurtubi ma yakan ɗibo.
A yakan ɗibo daga cikin littafin Nawaridul Usul ne. Nawadirul Usul. Zan ɗauko muku shi wani lokaci ku gani. Na malam.
Bayan shi Sa'alabi da Sa'alabi, akwai wani ne kuma Sa'alabi?
Sa'alabi? Anya, a'a. Wani abu ne?
Ina ce ana faɗin Sa'alabi ne.
Sa'alabi. Kai, ban sani ba. Wa alaikum salam.
Malam, da daɗewa wurin shekara cewa kusan 8 lokacin da kai tafsirin Suratul Anfal.
Na'am. Na'am.
Ka yi magana akan Tanwirul Miqbas.
Na'am.
Ka ce sai an zo darasi haka na ɗaliban ilimi za ka warware matsala.
Shine zan yi magana shi, Tanwirul Miqbas fi tafsir Ibn Abbas. Tafsiri ne aka danganta ga Ibn Abbas, amma ba Ibn Abbas ne ya rubuta ba. Takaitacciyar magana kenan. Na biyu, maganganun da ake danganta ga Ibn Abbas a ciki da yawa sun tabbata daga Ibn Abbas, wasu kuma ba su tabbata ba. Insha Allah ta'ala. Akwai wani katon tafsiri ma da suke dangantawa zuwa ga ainihin Abu Huraira. To Allah da ya kiyaye. Babu dai wani malami cikin sahabbai da ya rubuta tafsiri mutlaqan, babu. Tafsiri bikamali babu. Allah ya kiyaye. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shi wannan da Ibn Aqil.
Na'am.
Yake kwaso daga gare shi.
Na'am.
Shi ne wanda ya shi Alfiya?
Shiwa?
Ibn Aqil.
A ba Ibn Aqil wannan ba, ibn wa ina wai. Wannan Ibn Aqil malamin Arabiya ne, wancan Ibn Aqil da dadde ne, ba Hanbali ne, dattijo da dadde ne wannan. Ba shi ba ne, ba sharhin Alfiya na Ibn Aqil ba shi ba. Ba shi ba ne, na'am. Sai wa kuma? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wani munasaba game da maganar da ta yi ta idan ka bayar da assignment na ayoyin sifat aka duba a wajen tafsiri.
Na'am. Na'am.
Malam, irin wannan ya shafi malam lokacin da muke muna karatun B.Ed.
Na'am.
Mun ɗalibai masu zuwa karatu a nan malam, idan muka je aka ba mu assignment na tafasir.
Na'am.
Ko kuma abin da ya shafi irin uqud, shafi kasuwanci haka ne, sai mu je mu samu tafsir ɗin Ibn Kasir.
Na'am. Na'am.
Ko mu je sai mu samu wadda tunda dai an ba mu course outline don ba mu amfanin da abin nan.
Da handout ɗinsu da, na'am.
Ya kasance malam idan muka je da assignment da jaraba malam, da baki ɗaya da muka ci samun matsala da su. Sai kasance mun san mun rubuta daidai. Amma idan mun zo wurin idan na zala ko da kasance ka samu D ko ka samu E.
Hikima ce ba ku yi ba. Ai in ka je za ka yi karatu a wuri irin wannan, da farko tukuna ka san a ina kake. In ka san da kake shikenan sai ka natsu. Ka je sai ka rubuta musu irin nasu ɗirkaniyar shine. Eh, a zafin kai ne ai na.
Original Izala ne. Sabon kai cewa kai za ka rubuta musu ta hakiki ko in ka rubuta wani shirman ma in ka rubuta sai ya fi baka maki fiye da ka ko a cikin abin da ya koyar da kai, in ma ka ƙara shirme ka ƙara dawa. Ina fata an gane. Da kawai da za ka ƙirƙiro wata magana ka ce ƙala Sayyidi Shehu Jilani radiyallahu anhu, sai ka rubuta wata ƙarya, 95% zai rubuta maka. Shine to kuskuren shine kai ne baka gane ina kake ba. Allah ya kiyaye. Akwai wannan da ɗalibai da yawa suke fama da shi galibi a Masar in sun je karatu. Allah ya kiyaye. A nan za mu saurara insha Allah, muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.